Ce Takutaha aljanna ce, Takutaha kwata annabi ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. A madadin babban kwamitin shirya Takutaha ta garin Wudil, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu Sale, sarkin sha'iran ƙaramar hukumar Wudil, muke yi wa 'yan uwa sallama irin ta addinin Musulunci: Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda labari ya bazu ko'ina cewa insha Allahu ta'ala gobe Asabar 20 ga watan Satumba na shekara ta 2025 za a gabatar da kewayen Takutahar Wudil mai albarka karo na 28, wanda insha Allahu ta'ala muke fatan farawa da gamawa lafiya. To muna so mu yi wa al'umma jawabi akan yanda kewayen zai kasance domin a kiyaye da ƙa'idoji da dokoki na shari'a da dokar ƙasa da kuma al'adun ƙasar Hausa. Wannan shine abin da ya sa muka ce za mu sanar da al'umma. Kuma kamar yadda yake a tsari cewa insha Allahu ta'ala muna fata za a fito wannan kewaye ƙarfe 2 na rana, ma'ana ana idar da sallar azuhur a babban masallacin Juma'a na cikin garin Wudil. Muna fata sarkin sha'irai zai hau dokinsa a fara tafiya. Sannan kuma insha Allahu ta'ala muna da yaƙinin za mu isa inda ake sauka, wato gidan Halifa Sa Muhammadu Sanusi na ɗaya wanda yake hayin gadar Wudil, kafin sallar la'asar. In an sauka an huta, ana yin sallar la'asar kuma za a juyo. Muna fata mutane za a kiyaye da lokaci na fita da na dawowa. Sannan kiran mu a nan ga 'yan uwa shine cewa duk tawagar da ta kasance bata samu zuwa gidan Sarki Sunusi na hayin gadar Wudil kafin sallar la'asar ba, to daga inda take da Allah in ta ga tawagar dawowa ta dawo, to ta juya ita ma wannan tawagar ta shiga tawagar dawowa. Allah ya karɓi abin da muka je yi. Muna fata za a ba mu haɗin kai akan wannan sharaɗi da dokoki da muka karɓa daga jami'an tsaro da shugabannin gari don ganin an samu sauƙi wajen cunkoso da cushewar wannan gari namu mai albarka. Akan cushewar, muna kira ga direbobi da za su bi wannan hanya a gobe Asabar cewa insha Allahu ta'ala akwai hanya ta bypass wacce ta faro daga jami'ar 'yan sanda, wato Nigerian Police Academy. To akwai flyover wacce mutum zai iya biyowa ya zo ya shiga ta cikin garin Wudil, ya bi ta Darki, sai ya fice ya tafiyarsa in hanyar Bauchi zai bi kenan. Daman wanda zai bi Maiduguri Road ba abin da ya haɗa shi da cikin garin Wudil. Wannan muna gujewa 'yan uwa ne sakamakon ba ma so a samu gosulo da har wani zai ji ransa ya sosu. Sai 'yan uwa da za a yi tafiya, abin da muke fata shine cewa wannan jigo na tafiya, wato ainihin diraku guda 10, a farko ana fatan za a ga tawagar 'yan scout a gaba wanda su suke jagorantar tafiyar da badujalarsu, ana yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zikirai. Sai kuma zakirai, a ita ma tawagar su tana bin baya. Sai kuma ainihin tawagar sarki, wato shi sarkin sha'irai kenan kuma shugaban ita wannan kewayen Takutaha. To banda wannan akwai wasu matafiyoyin da suka shiga cikin wasu, kamar tawagar Ƙadirawa da Tijjanawa. Wannan ko a wace tawaga za a same su. Muna fata in akwai tsayayyar tawaga don wannan matafiyar, to ita ma za ta zama cikin tsari da ladabi da koyarwar wannan matafiyoyi namu. Sai kuma tawagar sha'irai, waɗanda suka fi kowa yawa a cikin tafiyar nan su ne sha'irai. Muna fata sha'irai za su yi tafiya cikin tsari, musamman tunda akwai 'yan islamiyoyi da suke shiga cikin gaban waɗansu sha'iran. To muna fata za a yi tsari na tarbiyya da koyarwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan tawagogi na sha'irai. Sai kuma tawagar su islamiyoyin. Wannan islamiyoyi, kamar yadda muke sa rai, muna sa rai aƙalla za a samu islamiyya sama da guda 100 wacce ta amince za ta fito kewayen Takutahar Wudil. To muna fata su ma malaman islamiyyar za su iya ƙoƙari su tabbatar da cewa an yi wannan kewaye cikin tsafta da tarbiyya ta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai tawaga ta 'yan Red Cross, wanda ita wannan tawaga ba tawaga ce da take lokaci guri ɗaya Take tafiya ba, a'a, zagawa suke ko ina saboda ko za a samu matsala daga waɗansu domin su ba da agajin gaugawa. Sannan kuma akwai tawaga ta masu dokuna. Masu dokunan nan ba kowa ba ne illa tawagar sarki, saboda haka daman wannan suna cikin tawaga ta sarki. Muna fata za a yi hawa lafiya a gama lafiya. Banda wannan akwai sauran tawagogi da muke fatan za su shiga cikin wannan tafiya, ba sa cikin waɗannan jigajigai guda 10 da na faɗa. To muna fata kowanne mun kira su, mun shimfiɗa musu ƙa'idoji da dokoki na wannan tafiya. Muna fata za su bi wannan dokoki da ƙa'idoji domin a samu a yi ita wannan tafiya lafiya a gama lafiya. A ƙarshe akwai magana ta abin da ya shafi sha'anin tsaro. Duk abin da ya shafi ya saɓa da dokar ƙasar Najeriya, ya saɓa da dokar Allah Subhanahu wa ta'ala cikin koyarwar Manzon Allah, ya saɓa da al'adar ƙasar Hausa, to a nesance shi a cikin wannan tafiya ta kewayen Takutaha Wudil. Matuƙar mutum ya zo da abin da ya saɓa da waɗannan ƙa'idoji na dokar ƙasa, dokar musulunci, dokar ƙasar Hausa, to lallai akwai kyakkyawan tanadi a kansa wanda muke fatan ba ma so mu ga ya faru akan koma waye. Sakamakon me? Sakamakon muna da yaƙinin cewa kowa zai fito cikin tarbiyya mai kyau wacce take ita ce koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kewayen Takutaha dai an sani ana yin sa ne don murnar samuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma an yi shi ko ina a faɗin duniya. Amma mu sama da shekara 30 mutanen Wudil mun zaɓi cewa duk Asabar ɗin ƙarshen watan Rabi'ul Awwal za mu dinga wannan kewaye. Shi sa wataƙil namu ya zo a ƙarshe, mutane za su ga uwa ba mu yi a 12 ga wata ba ko kuma 19 ga wata. Amma alhamdulillahi gashi mu ma ya zo, kuma muna fata za a iya tabbata cikin aminci da wadata alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai kirana ga jama'ar gari, muna fata jama'ar gari za su ba mu haɗin kai wajen cewa an bi duk tsari da dokoki. Duk abin da aka ga ya saɓa da doka, to a sanar da mu shugabanni domin mu maza mu ɗau mataki, tunda jami'an tsaron mu na kowanne ɓangare sun ba mu haɗin kai cewa da an samu wani kuskure to a kira su a waya, za su zo su ladabtar a wajen. Amma kiran mu ga wanda duk ya saɓa, idan ya ga an kama shi, to ya ƙaddara shi ya jawo wa kansa, ba mu ne muka jawo wa kanmu ba. Wannan shine abin da muke fata a gurinsa, kuma ba mu muka jawo masa ba, shi ya jawo wa kansa. Da fatan za a kiyaye a tsare, saboda me? Saboda duk abin da muke so a zauna lafiya shine mu kuma matafiyarmu. Wannan saƙo ne daga Majalisar Sarkin Sha'irai na ƙaramar hukumar Wudil, Alhaji Shehu Sale, kuma academic secretary na Jami'ar Aliko Dangote da take a Wudil, wanda kuma shi ne ya ce mu isar da wannan saƙo da duk wanda za su zo wannan kewayen Takuta da kuma ainihin wanda za su ganta a nesa. Saboda me? Saboda muna fatan akwai kafofi da yawa da za su sa ta a kafofin sadarwa na zamani da kuma gidajen rediyo da muka gayyato za su zo su saka ta live. Da fatan Allah ya sa mu yi wannan taro lafiya mu gama shi lafiya. Muna godiya ta musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Wudil, Honorable Abba Muhammad Tukur, da haɗin kan da ya bamu ganin cewa an yi wannan taro lafiya, tare da mai girma Makaman Kano, Hakimin Wudil, Alhaji Sarki Abdullahi, irin yadda yake ƙarfafar mu ganin cewa wannan taro an yi shi cikin aminci da wadata, da sauran dukkanin jami'an tsaro ƙarƙashin DPO na wannan gari namu mai albarka, da sauran jagororin al'umma, sarakuna da muke da su na kowanne ɓangare, da kuma shugabanni na siyasa da manyan ma'aikatar wannan ƙaramar hukuma tamu. Haƙiƙa ba abin da za mu ce da su wajen ganin sun sa hannu wannan taro ya yi nasara, da lokacinsu da tunaninsu da shawarwarinsu da dukiyarsu, don ganin cewa kowa ya nuna farin cikinsa ga wannan rana ta kewayen Takutaha Wudil don murnar samuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.